So a bidiyon mu ne za mu kawo wani word mai suna, gashi nan, D I L E then double M A. So dilemma, dilemma haka ke, dilemma, dilemma. Kun gane, haka ake faɗin shi. Kuma wannan word yana nufin me? Yana nufin matsala ne, matsala na rayuwa ko kuma cikin cakwakiya, mutum ya shiga cakwakiya. So is a dilemma to him. Kun gane? Akwai na biyun, su ma duk suna nan, words ne wanda ba a cika amfani da su ba, amma suna da muhimmanci. Akwai quandary. Quandary shi kuma shi ma damuwa kenan, shi ma damuwa ne. Duka wayannan problem ne, amma in another way suna da context nasu. So wannan dan fasara shi da cewa matsala, matsala, matsala da Hausa kenan. Quandary kuma shi ma kuma damuwa. So saving wannan kusan ma'anan dilemma ko kuma quandary. So in a situation kana so ka yi amfani da wannan dilemma, za ka iya cewa, bari tuna wani ɗan sentence haka dilemma zai shiga. Za ka ce, "This serve as a big," ko kuma "is a dilemma to their family." Is ko kuma this is a big dilemma or dilemma or dilemma to their family. Family. This is a big dilemma to their family. Wannan babban matsala ne a familinsu. So maybe wani abu ne wanda ya dinga faruwa a family, sai ce, "Ah, this is a very big dilemma," ko kuma "This is a big dilemma to their family." Wannan babban matsala ne a dangin su kenan. Maybe akwai wani matsala da yake faruwa ko kuma na wasu abubuwa wanda kana so ba za ka faɗa sunan matsala ne kawai. Duk inda ka ga dilemma yana nufin matsala. Damuwa kuma, duk inda ka quandary yana nufin damuwa. So I hope this help. Kamar inda kuka sani, video na baya taking time. Wanda za shiga makarantar mu su mu magana a WhatsApp. Saboda kada ku manta, like, share and subscribe. Thank you very much.